أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu sauraron wannan tasha ta Markazin Tarbawi, fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala mai yawa a gare mu tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah subhanahu wata'ala ya gatanta mu da ita a gidan duniya, kuma ya gatanta mu da ita insha Allah muna daga cikin waɗanda zai gatanta da ita a gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah wanda yake nufin bayinsa da alkhairi. Muna gode masa da ya sake haɗa mu a ɗaya daga cikin jerin shirye-shiryen wannan tasha, wato mafitarmu. Wannan shiri yana bayani ne akan wato mafita makusanciya ga ɗan adam, amma idan ya neme ta. Kamar yadda muka sani, ana buƙatar mafita ne idan al'amura suka tsaya cak. Haka ma ana buƙatar mafita idan al'amura suka rikirkice. Haka ma ana matuƙar buƙatar mafita idan abu ya fi ƙarfin mutum, ya rasa yanda zai da shi kuma yana tare da shi. To ana matuƙar neman mafita a irin wannan yanayi. To idan ɗan adam ya duba kansa, rayuwarsa tana matuƙar buƙatar mafita. Idan ɗan adam ya yi tunani, zai duba ya ga shi karan kansa ɗin nan wata halitta ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta shi. Komai da yake jikinsa an yi masa ne, ma'ana an halicce shi ne don yi wani aiki na daban. Duk wata gaba da take jikin mutum an halicce ta ne don ta yi wani aiki na musamman na daban. Mutum ba shi da iko da ita, ba zai iya kare ta ba, ba zai iya warkar da ita ba idan ta samu lalura. Haka kuma bai san lokacin da gaba ɗayan rayuwar za ta iya yankewa ba. Haka idan mutum ya duba ga kansa, ya duba ga rayuwarsa, shi abin tausayi ne. Inda zai yi wa kansa gata, ya ji tausayin kansa, babu abin da ya kamata ya nema ya laluba kamar mafitarsa. Saboda a duniya an riga an ƙaddara masa yanayin rayuwa daban, sannan kuma rayuwar lahira tana jiransa. To inda mutum zai ji tausayin kansa, ya yi wa kansa gata, ba abin da ɗan adam zai duba a duniya, ba abin da zai laluba fiye da mafitarsa, mafitarsa kuma ta lahira. To duk lokacin da mutum yake duban mafitarsa ta lahira, Allah subhanahu wata'ala kuma zai buɗe masa hanyoyin da zai samu mafita ta duniya. Don haka wannan shiri dama abin da yake karantarwa shine shari'ar da Allah subhanahu wata'ala ya aikowa ma'ana ya aikowa musulmi, ya aiko annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita, ita ce mafita ta ɗan adam.
Da haka a wannan shiri namu na mafitarmu a yau insha Allah, abinda za mu tattauna a kai shine muhimman maganganu akan wata gagarumar mafita da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa musulmi, wato wata fadala, wani alkhairi, wani karamci, wata dama da mutum zai nemi aljanna, mutum zai nemi yarda Allah, mutum zai kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, wato wani season da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade shi domin rahamarsa da karamcinsa ga bayi. Kamar yadda muka yi imani Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai yake halitta, haka ma shi shi kaɗai yake zaɓin abin da ya so a cikin halittarsa. Kamar yadda yake faɗa cikin suratul Qasas aya ta 68, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. To Allah subhanahu wata'ala shi ke halittar abin da ya so, sannan kuma haka shi yake zaɓa, yake wato zaɓin abin da ya so. Daga cikin fadala da rahama ta Allah subhanahu wata'ala ga bayinsa, Allah ya fifita lokuta, ma'ana wasu lokutan sun fi wasu lokuta, ya fifita lokuta akan wasu lokuta, ya fifita wasu lokutan akan wasu lokutan, haka ya fifita wasu zamaninnika akan wani zamanin, akan wasu zamaninnika. Haka Allah subhanahu wata'ala yake yin abin da ya so. A cikin lokuta sai Allah subhanahu wata'ala ya keɓance wasu wato da fadala, ya keɓance su da fifiko na ladan ayyukan alkhairi idan aka yi, saboda a zaburar da masu himma, waɗanda suke rigegeniya na aikin alkhairi, waɗanda suke tsere wajen neman yarda Allah subhanahu ta'ala da kusancinsa. Allah subhanahu ta'ala ya ba su wannan damar. To duka waɗannan damammaki ‘yan uwa, damammaki ne na yadda mutum zai yi tanadin haɗuwa da Allah, zai yi tanadin rayuwarsa ta lahira, zai yi tanadi na neman aljanna wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade ta saboda masu taƙawa. Kamar yadda muka sani, Ramadan bai daɗe da wucewa ba, wata ne na fadala wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bawa bayi damar su nemi yardarsa, su nemi kusanci da shi, su nemi lada, su nemi aljanna, su nemi dukkanin alkhairai na duniya da na lahira. To haka kuma bayan Ramadan ya tafi, a cikin Shawwal ma akwai fadala ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma ƙaddara aka shar'anta a cikin shari'ar mu. Yana daga cikin sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya kwaɗaitar da mu, man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahar, wato azumi shida a cikin watan Shawwal. Bayan da watan Shawwal kuma ya tafi, watan Zulqa'da ya tafi, to kuma sai ga wani wata kuma mai gagarumin fadala da alkhairi wanda Allah subhanahu ta'ala ya keɓance shi da abubuwa keɓantattu, ruɓanya lada da fadala mai yawa. Allah subhanahu ta'ala ya yi rantsuwa da waɗannan kwanaki na Zulhijja a cikin suratul Fajr aya ta 2. Allah subhanahu ta'ala ke cewa wal fajr wa layalin ashir. Adadi na malamai, adadi na masu ilimi sun tabbatar da cewar wannan layalin ashar su ne kwanaki 10 na farko na Zulhijja. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewar waɗannan kwanaki su ne mafiya girman kwanaki a cikin kwanakin duniya gaba ɗayanta. A hadisin da Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, da dukkanin sahabban Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ya ce, ma min ayyami, babu wasu kwanaki, al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Yace babu wasu kwanaki waɗanda a cikinsu ayyuka masu kyau, wato ayyuka na ƙwarai, suka fi soyuwa wurin Allah subhanahu wa ta'ala fiye da waɗannan kwanaki guda 10. Yanwa idan muka duba wannan, wato subhanallahi, mutum zai ji bai ma san me zai iya cewa ba. Mu dubi fadala ta Ramadan, mu dubi kwanaki na Ramadan. Waɗannan kwanaki, yadda Annabi mu alaihi salatu wasallam ya tabbatar mana, sun fi kwanakin Ramadan girma wurin Allah, ma'ana ayyuka na ƙwarai a cikinsu ya fi na kwanakin Ramadan. Sai dai malamai suka ce dararrukan Ramadan ya fi dararrukan kwanaki 10 farko na Zulhijja, amma ranakun 10 farko na Zulhijja ya fi kwanakin Ramadan. To idan ku a ce akwai a duniya kwanakin da suka fi Ramadan, aikwa mutum ya gyara, ya yi ɗamara, ya zage dantse akan cewar shi kwa me ya shirya wanda zai kusanci Allah da shi na ibadu, saboda ya sami yarda Allah, ya samu fadala, ya samu ruɓanya lada, ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. To da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi wannan, ma min ayyami al'amalu salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr, sai sahabbai suka ce qalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suka ce walal jihad fi sabilillah, saboda yayi jama'u gaba ɗaya duk wasu ayyukan alkhairi, ma'ana kowane irin aiki, kowane kwanaki, babu kwanakin da suka kai wannan. Waɗannan kwanaki na 10 na Zulhijja sun fi kowane kwanaki. Saboda haka babu wani aikin da mutum zai yi a wasu kwanaki su fi aikin da aka yi a cikin wannan kwanaki. Sai suka ce walal jihadi fi sabilillah, suka ce ya Rasulallah, ko da yaƙi saboda Allah idan aka yi shi ba a cikin waɗannan kwanakin ba? Sai ya ba su amsa, ya ce walal jihadi fi sabilillah, ko da yaƙi saboda Allah in aka yi shi ba a cikin waɗannan kwanakin ba, to yaƙi a cikin waɗannan kwanakin ya fi yaƙin da aka yi shi ba a cikin wannan kwanakin ba. Sai ya ba da wani misali, sai ya ce sai dai mutumin da kharaja bi nafsi, ya fita da ransa, wa mali, da kuɗinsa, wato ya fita da karan kansa, ga dukiyarsa, ya yi contributing wajen yin yaƙin, amma falam yarji min zalika bi shay, bai dawo da ran ba, bai dawo da dukiyar ba. Subhanallah, wanda yayi haka shine aikinsa zai yi daidai da wanda yayi aikin alkhairi a waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Tirmidhi ya rawaito shi, asalin wannan hadisin yana cikin Bukhari. A hadisin kuma Ibn Umar radiyallahu anhuma da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wassalam yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ma min ayyamin a'zamu inda Allah, babu wasu kwanaki da suka fi girma wurin Allah, wala ahabbu ilaihi min al'amal fihin, wato kuma ba wani aiki da ya fi soyuwa a gare shi fiye da a cikinsu, min hadhihi al'ashar, fiye da waɗannan kwanaki guda 10. To subhanallah, sai ya ci gaba da cewa fa akthiru fihinna min at-tahlil, dan haka ku yawaita hailala a cikin su, wat takbir da kabbara, wat tahmid da kuma godiya. Kina a yawaita tahlil, a yawaita tahmid.
Tahlil shine la ilaha illallah, takbir shine Allahu akbar, tahmid shine alhamdulillah. To wannan hadisin zai caji duk wanda, ma'ana zai yi wa dukkanin wanda yake da imani caji, wanda mutum daga jin wannan hadisin, ko da ya ji shi, ko da ya karanta shi, ko da ya haddace shi, a duk lokacin da aka tuna maka da wannan hadisin, ko mutum yana jin kamar bai taɓa jin shi ba. A duk lokacin da mutum ya karanta wannan hadisan, musamman idan lokutan waɗannan kwanaki suka doso, mutum zai ji kamar bai taɓa karanta hadisan nan ba. A duk lokacin da ake irin kamar subhanallahi ake kwaɗaitar da kai ayyukan alkhairi na waɗannan kwanaki 10, in aka ambaci wannan hadisin, mutum yana jin bai taɓa jinsa ba sai a lokacin da ake faɗa shi. Saboda dukkanin imani zai zabura ya caju, ya yi tunanin, mutum ya yi tunani me zai yi kuwa wanda zai kusanci Allah da shi a cikin wannan kwanaki. Da haka ‘yan uwa mu zage dantse, da haka waɗannan shirye-shiryen namu insha Allahu a kullum har izuwa waɗannan kwanaki insha Allahu za mu yi ta tattauna fadalar waɗannan kwanaki da ibadun da ya dace mutum zai yi a cikinsu saboda mu tsira da waɗannan alkhairan da suka doso mu. To daga cikin mafi girman abin da mutum zai kusanci Allah da shi a cikin waɗannan kwanaki, insha Allah a kullum zan dinga kawo su daki-daki. Mafi girman abin da mutum zai kusanci Allah da shi a cikin waɗannan kwanaki 10 shine mutum ya kiyaye abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa. Ma'ana ayyukan farilla, ayyuka wajibai wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa, ya gabatar da su a yanda shari'a ta nema, wato yanda suke a shar'ance, yanda Annabi alaihi salatu wasallam ya koyar da su, ya kyautata su, ya tsarkake su, ya cika su, sannan kuma ya dinga kulawa da sunnoninsu da ladabin da ake yin wannan ibadu. Wajibi shi ake fara gabatarwa kafin mustahabbat. Wajibai su ake fara gabatarwa kafin mustahabbat. Menene wajibai? Abinda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa bayi. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin hadisi da ƙudusi cewa babu abinda Allah subhanahu wata'ala ya fi so bawansa ya kusance shi da shi kamar abin da ya wajabta masa. Hadisin da Bukhari ya rawaito, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Da haka duk lokacin da bawa yake son yarda Allah, yake son kusancin Allah, farkon abin da zai fara rizamta ya kama shi ne ya fara yin wajibansa kafin mustahabbi. Ma'ana abin da Allah ya farlanta masa, ya wajabta masa a kansa, shi zai fara riƙewa, riƙo na gaskiya, ya fara gabatar da shi kafin ya tafi ga mustahabbat. Saboda duk abin da a iyakar makurar abin da Allah yake so shine abin da ya wajabta. Makurar abin da Allah yake so shine abin da ya wajabta. To duk wani abu zai biyo su, zai biyo abin da Allah yake, ma'ana zai biyo ba wajibi ne. Salloli guda biyar su ne abin da Allah subhanahu wata'ala yake so bawa ya tsaida su, ya inganta su, ya koye su daga wurin Annabi alaihi salatu wasalam, ya dinga gabatar da su, ya dinga aiwatar da su kamar yadda shari'a ta umarce shi, kamar yadda shari'a ta nema, da sauran dukkanin wajibai. Da haka kafin mutum ya mustahabi ya fara gyara tsakaninsa da mahaliccinsa game da wajiban da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa. Haka farkon wajibi, kamar yadda mai Akhdari yake faɗa, awwal ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da yake wajaba akan mukallafi, mukallafi shine wanda shari'a ta hau kansa, ma'ana baligi kenan, tasahihu imanihi, ya inganta imaninsa. Inganta imani shine me? Mutum ya san menene imanin, mutum ya zama yana da yaƙini ya sami imani, ya tabbatar da imaninsa tsakaninsa da mahaliccinsa, ma'ana imaninsa da Allah, imaninsa da Allah, imaninsa da Annabi alaihi salatu wassalam.
Ya kammala musuluncinsa, arkanul Islam, arkanul iman, alhamdulillah. Ya inganta imaninsa, ya sahaha imaninsa tukunna, sannan sai kuma me? Sai ya san yaya zai sauke wajabci na ibadu wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa. To duk wanda ya wannan, duk wanda ya wannan ya bi hanyar da zai sami yarda Allah, ya bi hanyar da zai samu mafitarsa. Yanzu idan muka duba fadala da alkhairi da Allah subhanahu wata'ala ya mana a cikin waɗannan kwanaki waɗanda suke doso mu, Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin wanda za su yi ibada, ibada ta gaske, ibada khalisa saboda shi, ibadar da Allah zai yarda da su, ibadar da za su samu kusanci wurin Allah subhanahu wata'ala. Allah Ubangiji ya mana tsari da hasarar waɗannan kwanaki. Idan mutum ya duba, wata mafita ce a gare shi, gagarumar mafita. A cikin waɗannan kwanaki mutum yana da damar ya gabatar da ayyuka daban-daban wanda Allah yake so bayan ya sauke wajibinsa. Bayan wannan, a cikin wannan kwanaki mutum yana da damar ya yi addu'a, ya yi addu'a, Allah subhanahu wata'ala zai amsa masa. Bayan wannan, a cikin waɗannan kwanaki ne, kamar yadda zai zo nan gaba, za mu ga cewar akwai ranar da ake ‘yanta bayi sama da kowace rana. Mutum ya kasance, ya yi fatan ya kasance cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala zai ‘yanta. Allah ka sa muna daga ciki. Kuma lalle ‘yan uwa, mu ja kunnuwan kanmu, mu ja kunnuwan waɗanda suke ƙasanmu akan cewa lallai mutane, subhanallahi, su kuka da kansu. Saboda duk lokacin da mutum yake wasa da rayuwarsa ta lahira, shi abin tsoro ne ma, saboda al'amarin shi abin tsoro ne. Kamar yana nuna mutum ba shi da hankali, kamar yana nuna mutum ya fita daga ɗabi'arsa ta ɗan adam. Tunda shi ɗan adam yanda aka yi shi, duk wani abu da zai wahalar da shi guduwa yake daga gare shi. An halicci ɗan adam mai gujewa wuya, mai gujewa wuya, mai nisantar wuya, haka ɗabi'ar ɗan adam take. Da haka ma yake da rauni, baya iya jure wuya. To har idan dai ɗan adam zai ta gujewa wuyar duniya, duk wani abu da yake cikin duniya mutum yana guje masa, amma kuma yana ta gudu yana tunkarar wuyan lahira. Da gudu yake tafiya yake tunkarar wuyan lahira, aiko abinsa abin tsoro ne, saboda abu ne na hauka. Abu ne na hauka. Saboda haka wajibi ‘yan uwa sai mun ja kunnuwan kanmu, mun tabbatar da cewar mu jaddada imaninmu, mu ƙarfafi imaninmu, mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ingantaccen imani ta hanyar bin hanyoyin da za mu san menene wai ma imanin. Ya ake yi mutum ya zama mai imani? Wani abubuwa shari'a ta tsara sai mutum ya cika su tukunna zai zama mai imani? To insha Allah lokacin da mutum ya mallaki waɗannan abubuwa, lokacin shi karan kansa in aka ce masa ka yi wasa da lahirarka, subhanallah, sai inda man ya ƙare zai yaƙi wannan wanda ya faɗa masa. Domin ba abin da ya fi ganganci mutum ya tanaji duniyarsa kuma ya rushe lahirarsa. ‘Yan uwa, idan muka tuna na fa, duniya watsewa za ta yi. Duk yanda muke ganin zaman duniya, subhanallahi, da yanayin ƙawar duniya, da yanayin shirin da aka yi mata, gine-gine da ake yi, da kai da kawo da ake, da kowane irin abu a cikin duniya, watsewa za ta yi. Watsewa za ta yi, dole sai ta watse. Saboda haka me ya kamata mutum ya yi wa kansa? Abin da ya kamata mutum ya yi wa kansa, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Komansa ga Allah ba zai hana shi ya ji daɗin rayuwar duniyarsa ba, a'a, shi ma zai sa komansa ga Allah shi zai ma haddasa masa jin daɗin rayuwar duniyarsa, sannan kuma ya nemi lahirarsa. Duk inda ta faɗi sha ne, in ji Bahaushe. Ma'ana yana cikin haka idan mutuwa ta zo, falillahi alhamd, fatansa Allah subhanahu wa ta'ala ya ji tausayin sa, ya masa rahama, Allah ya sa shi a cikin gidan da zai huta. Allah Ubangiji ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka da shiri da tanadin wannan babban alkhairi da yake tunkaro mu na kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Ɗan uwa, ine mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.